A nitse Ammi da ke riƙe da takardar addu'o'in da ta ɗaga kanta tare da tsirawa masa idanu. Sa Abdallah kuwa ganin yadda ta tsare shi da idanu ya sa ya shiga ƙoƙarin daidaita natsuwarsa. Dab da ita ya zauna tare da sunkuyar da kansa ƙasa, kana ya ce, "Barka da warhaka, Ammi." Cike da so Ammi ta shafa kansa tare da faɗin, "Yauwa auta, ya jikin naka?" Murmushi ya tare da shafa kansa, kana ya ce, "Jiki da sauƙi, Ammi." Shiru ya na wasu ‘yan mintuna kafin ya ɗago kansa tare da kallon Ammi da shi take kallo. Cikin sauke numfashi ya ce, "Ammi, tafiyar gaggawa ya kama ni zuwa Abuja." Da mamaki ta kalle shi tare da faɗin, "Abuja kuma?" Kai ya gyaɗa yana sunkuyar da kanshi. Cikin fesar da numfashi ta ce, "Me za ka yi a Abuja?" Murmushi ya ƙirƙira tare da cewa, "Akwai meeting da za mu yi da wasu Turawa a kan hotel, supermarket da kuma jirage na a kan yadda za a bunƙasa su." Shiru ta, sai kuma ta kalle shi tare da faɗin, "Ina ce sati 2 da suka wuce kuka je meeting ɗin a Abuja, kuma shi ma a kan hotel ɗin ne." Sunkuyar da kansa ya tare da faɗin, "Eh Ammi, amma wannan ɗin yana da muhimmanci. Kin san cewa ba a barin 'yan mata da samari a hotel sai masu aure. Ko kwanan nan ana samun tsaiko, shi ya sa kika ga zan je." Kansa ta shafa tare da faɗin, "Eh, hakan na da kyau. Da a ce masu hotel za su ɗauki darasi daga gare ka, ai da an samu sauƙin wani abun." Murmushi ya tare da sunkuyar da kansa amma bai ce komai ba. A hankali ta ce, "Kwana nawa za ka yi, kuma ya batun zuwan ka Malaysia?" Still kanshi na ƙasa ya ce, "Ba zai wuce 2 ba, insha Allah. Malaysia kuma sai na gama da waɗannan abubuwa tukunna." Kai ta jinjina kana ta ce, "Ubangiji Allah ya tsare. Amin ya hayyu ya qayyum," ya faɗa tare da miƙewa. Kai tsaye parking lot ya nufa tare da ɗaukar wata farar mota wanda kamfaninsa ya ƙera cikin natsuwa. Ya tashi motar tare da fita daga gidan. Baki ɗaya kai tsaye Gombe ya nufa, sosai yake gudu tamkar zai tashi sama. Cikin awa 1 da minti 40 ya shiga Gombe, yana isa ya samu Sir Auwal na jiransa a airport. Zaman minti 30 ya yi jirginsa da ke aiki ya tashi daga Gombe zuwa Abuja. Tafiyar minti 30 ya kai su cikin Abuja. A cikin Nnamdi Azikiwe International Airport ya sauka, ajiyar zuciya ya sauke tare da fita, sai ga motoci guda biyar sun zo ɗaukar su, kowanne ɗauke da tambarin AA Zaman a baya. Cikin ƙaramin lokaci motocinsu suka yi fakin a harabar AA Zaman Hotel. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da cire wayarsa daga aljihu. Kana ya fito da lambar manajan hotel ɗin. Ringing ɗaya manaja ya ɗauka tare da sallama. Cikin sauke numfashi Sir Abdallah ya amsa tare da cewa, "Gani a reception ɗin hotel." Cike da mamaki da kuma farin ciki manaja ya ce, "Da gaske yallaɓai, barka da zuwa." Kai Sir Abdallah ya gyaɗa, manaja kuwa cike da girmamawa da farin ciki ya ce, "Ga ni nan zuwa." Daga haka ya katse kiran. Cikin minti 5 ya ƙaraso, hannu ya sake bashi, suka yi musabaha, kana ya ce, "Amma fa yau na yi mamaki, kai ne da kanka yallaɓai, mu je in karɓa muku key." Murmushi Sir Abdallah ya yi, kana ya ce, "Yau ma ba kwana na zo yi ba, wani abu mai mahimmanci ne ya kawo ni." Cike da mamaki manaja ya girgiza kai, kana ya ce, "Okay sir." Sanye ya ajiye zuciya ya fesar, kana cikin limshe idanu ya ce, "Da Allah ina so in ga CCTV kyamara na abin da ya faru jiya." Shiru manaja ya sai kuma ya sauke ajiyar zuciya, kana ya ce, "Okay, mu je to." A natse Sir Abdallah da Sir Auwal suka miƙe tare da bin bayansa inda suka nufi wani ɗaki da ke yawaitar tsaro. Kana ta ko'ina laptop ne. Cikin ƙaramin lokaci manaja ya kunna CCTV kyamara kamar yadda ya buƙata. Baki ɗaya idanu suka zuba wa kyamara, a take fuskar Black Diamond da Boss ya bayyana da kuma sauran mutanen da ke shiga. Cikin bugun zuciya yake kallon su tun daga sanda suka sauka a taxi har zuwa lokacin da suka shiga cikin harabar hotel ɗin. A razane ya miƙe, ganin fitar su ya sa ya dafe kansa da hannunsa ɗaya Yana mai rantsa idanunsa a fili ya furta ya salam. Kana ya jingina bayansa da jikin kujera yana mai bin kwamfutar da kallo. Kafaɗarsa manaja ya dafa kana ya ce, "Yallaɓai, me ya faru? Ina fatan dai ya baka da alaƙa da waɗannan masu laifi." Shiru Sir Abdallah ya masa, baki ɗaya tunaninsa da hankalin shi ya karkata ga inda zai same ta ne tunda sun kasance a ƙasa ɗaya kuma a gari ɗaya. Zuciyarsa na tabbatar masa da cewa Ninansa ce. Cikin sauke numfashi Sir Auwal ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa wanda ke nuni da ƙarfe 9 saura kwata na dare. Kana cikin sanyin murya ya furta, "Zaman ya kamata mu koma masaukinmu kafin mu san mafita." Kai ya gyaɗa tare da miƙewa ya ba manaja hannu suka yi musabaha, kana suka fita har wajen mota manaja ya raka su. Kana Sir Auwal ya shiga mazaunin direba yayin da Sir Abdallah ya shiga gefe na mai zaman banza. Bayansa ya jingina da jikin kujerar motar yana mai nazari. Sir Auwal kuwa cikin nutsuwa da tarin tausayi ne yake direbin, lokaci zuwa lokaci yake kallonsa, ganin yadda ya rame baki ɗaya ya sauya, kallo ɗaya za ka mishi ka fuskanci yana cikin damuwa. Kowanne zuciyarsa da tunanin da yake a haka suka isa Maitama kai tsaye gida mallakinsa suka nufa, tsararren gida ne wanda ya ji komai na more rayuwa, tamkar ba a ƙasar yake ba. Da zarar ka kalli unguwar za ka san unguwar manya ne, ba kowa a cikin gida sai mai aiki da ke Safa da Marwa. Sir Auwal na fakin ya fita a hankali tare da nufar tsararren gidan da ya ji komai na more rayuwa. Falon ya nufa kai tsaye, yana shiga ya wuce bedroom tare da zama gefen gado, kana ya dafe kanshi da duka hannunsa biyu. Baki ɗaya kwakwalwarsa ta toshe, ya rasa abin irin tunanin da zai yi a wannan lokacin. Shin ta wace hanya zai same ta? Shi ne tambayoyin da yake yi wa kansa wanda ya gaza samun amsarsu har suka kai 12. Bai rintsa ba, banda tufka da warwara babu abin da yake, sai da ya ji kansa ya fara ciwo ne kafin ya haƙura. A can gidan su Mamawo kuwa baba ne zaune kan tabarma ƙofar ɗakinsa yayin da jikinsa ke sanye cikin shadda fara mai sauƙin kuɗi. Kana kansa sanye cikin hula mai malabuni, hannunsa ne riƙe da carbi yana ja, kallon agogon wayarsa ya yi da ke nuni da ƙarfe 2:30. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙwalawa Maryam kira. Cikin sauri Maryam da ke sanye da dogon hijabi kwafi kala har ƙasa ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta tsuguna gaban shi tare da faɗin, "Baba, gani." Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Anya Maryama za su zo kuwa? Dubi bayan da lokaci ya ja, bayan sun ce ƙarfe 1 za su zo, ga shi har ƙarfe 2:30 shiru." Still da murmushi a fuskarta ta langabar da kai tare da cewa, "Please baba, ka yi haƙuri, suna hanya, ba mu daɗe da gama waya ba, ya ce mun motar su ce ta yi faci a bakin hanya, amma yanzu sun gyara." Kafin ta ƙarasa maganar wayar ta ta hau ƙara, ɗagawa ta tare da yin sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka ce mata ga mun ƙaraso, miƙewa ta tare da faɗin, "Okay, ku shigo," ta faɗa tare da miƙewa cikin sauri ta shiga ɗaki. Bakin su ɗauke da sallama suka shigo cikin gida a nutse Baba ya miƙe, fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi, ya amsa tare da faɗin, "Bismillah, ku ƙaraso." Ya faɗa yana ƙare masu kallo, dattijai ne guda biyu wanda za su iya kai shi a shekaru, sai dai sun fi shi kyan gani, suna sanye cikin shadda fara ƙal, 'yar ciki da gariya, kansu sanye da hula, babu alamar raini ko ƙasƙanci a tare da su. Kallonsa ya mayar kan matashin saurayin da ke zaune daga farko, shi ma sanye cikin shadda army green, sai dai babu babbar riga. Hannu mutumin da ya zauna dab da shi ya miƙa mishi suka yi musabaha kana ya ce, "Sunana Alhaji Dirgi Fawa, ƙanin mahaifin Mubarak, wannan kuma shi ne Alhaji Bukar, aminin mahaifin Mubarak, wannan kuma shi ne Mubarak."
Baba kuwa har zuwa lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi yake gyaɗa kai, kana ya ce, "Masha Allah, ku ne dai ban sani ba, amma shi Mubarak kan kun san kusan koyaushe muna tare da shi, to sannun ku da zuwa. Fatan kun zo lafiya." Kai suka gyaɗa, Mubarak kuwa kansa ya sunkuyar ƙasa cike da farin ciki yayin da ya gaishe da Baba. Alhaji Jirgi Fawa kuwa cikin nutsuwa ya sauke ajiyar zuciya tare da kallon Baba, kana ya ce, "Mun zo gaisuwa ne da roƙon iri kuwa, ko in ce mun zo neman alfarma auren ɗiyarka, domin mun yaba da irin tarbiyyar gidanka, shi ya sa muke neman haɗa zuri'a da kai." Fuska ɗauke da yalwataccen farin ciki Baba ke gyaɗa kafin cikin nutsuwa ya furta, "Babu komai, na yi farin ciki, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi." A tare suka amsa da amin. Alhaji Bukar ya karkace tare da sanya hannu a aljihu ya zaro kuɗi kana ya ajiye a kan tabarma. Bayan sai ya juya tare da janyo buhun goro da kwalin cingan ya ajiye cike da dattako, ya kalli Baba da bakinsa ya ƙi rufuwa saboda farin ciki, kana ya ce, "Malam Audu, wannan kuɗin alƙawari ne a ta 30,000 da kuma goro da cingan. Sannan idan ka ba mu dama za mu zo mu ba da sadaki a yanzu kuma a yanke mana rana a yau." Numfashi Baba ya fesar tare da kallon kuɗin da kuma goron, kana ya ce, "Masha Allah, Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu, amma maganar sadaki kuɗin dakata zuwa nan da kwana 2, insha Allah zan neme ku." Daidai da lokacin Malam Sule ya shigo, wato aminin Baba, zama ya yi daga gefen tabarmar, kana ya miƙa musu hannu suka yi musabaha, idanunsa kan Baba ya ce, "Ku gafarce ni, wani abu ne ya riƙe ni ban samu zuwa ba." Alhaji Jirgi Fawa na murmushi ya gyaɗa kai tare da faɗin, "Ba komai, ai gashi ka zo yanzu." Saurin ɗaga kansu suka yi tamkar daga sama mama wuta dira a gabansu, fuskar nan nata babu annuri ko na musƙala zarratin, yayin da ɗaurin zanin take dangale, kana kanta ne da wani gyale da ya ci kwikwiye ƙugu ta riƙe tare da tsayawa a kansu. Kai Baba ya sunkuyar cikin yanayin kunya da takaicin Malam Sule kuwa kasancewar sanin halin rashin mutuncinta ga kuma baƙi. Ya sa ya ƙirƙiri murmushi tare da cewa, "Uwar gida, sannu da zuwa." A lalace ta kalle shi tare da jan dogon tsaki, kana ta kawar da kai gefe, ta tsani wannan munafikin mutumin. Alhaji Jirgifawa kuwa na ya kalle ta tare da faɗin, "Sannu da zuwa, Maman Maryama." A wulaƙance ta mai da kallonta a gare shi tare da tsirawa fuskar sa idanu da ke ɗauke da bulle daga gefen hagu. Kana bakinsa na ɗauke da zane uku-uku, haka zalika gefen fuskarsa. Kallonta ta mayar ga Alhaji Abubakar, wanda shi ma fuskarsa ke ɗauke da zane kamar yadda na Alhaji Jirgifawa yake. Ya matsi fuska ta mai da idanunta ga Mubarak da ya ƙi ɗago kai tun shigowarta. Zuciyarsa ke tsinkewa, ya so a ce har suka gama duka suka tafi ba ta dawo ba. Domin Maryam ta sanar da shi cewa ba ta gida, sannan babu halinta da bai sani ba, domin duk sanda ya zo hira wajen Maryam sai ta fita ta ci masa mutunci tare da cewa me za a yi da Bahaushe kuma mahauci.